Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Wani Jinkirin, kashi na 39 na marubuciya Biliyas Fari, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Mikewa kakate tana tambayar Khadija lafiya, nan ta sanar da su yanayin da ta ji Khadija a ciki. Hajiya kaka tashi ce ta hanyar waje tana salallami. Dama direban ta yana nan bai wuce ba. Khadija ce ta ɗauko mayafinta ta bi bayan ta suka nufi gidan Sadiya. Momi kuwa sama ta wata sanarwa da Alhaji Bello halin da ake ciki. Inna lillahi ya faɗa tare da miƙewa zaune ya saki tsaki. Cikin bacin rai ya ce, yanzu dan Allah me amfanin wannan? Kwata-kwata yarinya ko wata 4 da kaiwa ba ta ba, amma matsaloli na neman shigowa rayuwar mu. Please Daddyn Beauty, ka yi haƙuri, yanzu ba lokacin wannan ba ne. Kamata yi mu je mu ga halin da take ciki. Tsaki ya ce, babu inda zan je, ku je, idan da akwai wata matsala ku kira ni, ba zai yiwu a maida ni dattijan banza ba, kullum a ce ina bakin ƙofar gidan yata, tunda ba gare ni farau ba. Ya koma wasu ya kwanta, za ta yi magana ya saurin daga mata hannu a da cewa, please ki je direba ya kai ki in za ki iya, tunda Hajiya da Khadija suna can. Tsabar saurin da Hajiya take sa direba yayi suka isa kusan tare da su Khadija, da sauri suka fito suka shiga cikin gidan. Khadija ce ta fara wucewa ɗakin. Gefe ta ga ba kowa, sai a ɗayan ta iske Sadiya kwance cikin jini ta ma suma. Kwana Momi kira ta ta shiga ciki, da sauri suka cicibo ta suka nufi waje. Cikin mota suka sa ta. Hajiya ka kuwa sai kuka take yi. Ciki Khadija ta koma ta ɗauko wasu kaya kala biyu, sannan ta fita ta ja gidan ta kulle. Da gudu suka nufi wani maternity da ke kusa da ita. Suna isa nashi suka zo da ɗan gadon ɗaukar marasa lafiya, suka ɗauke ta suka yi ciki da ita. Taimakon gaggawa aka fara ba Sadiya kafin suka fara ƙoƙarin tsaida cikin, saboda so yake yi ya zube. Sun fi ƙarfin awa 3 a kan Sadiya kafin su samu damar tsaida cikin. Ta yi matuƙar shan wahala sosai, don hatta likitoci sun fara fitar ya kanta, har ma da ɗan tayin cikin nata. Amma cikin ikon Allah da yardarsa da kuma iyawarsa sai gashi duka an samu nasara. Kallo ɗaya za ka yi wa Sadiya kai mata kuka, saboda yanda cikin yini ɗaya ta rame kuma ta fita hayyacinta baki ɗaya. Kimanin wasu awanni 4 ta kwashe kafin ta farfado, inda likita yawa su Momi bayanin cewa maganin zubar da ciki ne ta sha, amma saboda bai karasa shiga ciki ba, cikin nata yasa bai yi tasirin da zai zubar da cikin ba. Amma saboda jininta ya zuba sosai, ana buƙatar yi mata ƙarin jini har roba 2. Nan Hajiya kaka ta sa aka kira mata Alhaji Bello, tana kuka ta sanar da shi halin da ake ciki. Imran da ke tsaye sai faman fiki-fiki yake yi da idanuwa. Dan da tun ɗazu da mom ta kira shi ta sanar da shi suna asibiti da matarsa. Babu lafiya ya zo, tsoronsa ɗaya kada a ɗibi jininsa, yana ta Allah Allah. Jiya Hajiya tana cewa likita, ku je da wannan auna jininsa idan zai yi, dan shine mijinta. Babu yanda zai yi, dole ya bi wata nas, yana mutsutsuke idanuwa. Hajiya kaka kuwa a cikin zuciyar ta daɗi take ji yanda yana nan. Shi kuwa sai tsine mata yake yi a cikin zuciyarsa, dama cike yake da takaicin rashin zubewa cikin. Ko da aka auna Imran, jininsa bai yi wa Sadiya ba. Tsabar farin ciki kaɗan ya rage daga tsalle, don har sai da nas ɗin ta ɗago kai tana kallon shi. Sannan suka dawo ta sanar da likita jininsa bai yi daidai da na mara lafiyar ba. Salalan Hajiya ta shiga yi tana faɗin, Allah ka dubi marayin da ya yarinyar nan, ka tashi kafaɗinta ita da abin da ke cikinta. Ba dan rai ya so ba Imran ya ce amin, yana kau da kai gefe. Dan abin da yake yi Khadija na kallon shi, sai dai kawai ta girgiza kai a zuciyarta tana mai roƙon Allah. Matukar mijin da za ta aura irin Imran ne, Allah ka sake jinkirta mata har lokacin da za ta dace da nagari mai kyakkyawar zuciya. Ko minti 10 ba a yi ba Alhaji Bello ya iso clinic din. Suna tsatsaye ya karasa wajen, ko gaisa ba su yi ba. Hajiya kaka ta ce wa nas ɗin ɗazu ta auna wacce ta auna jinin Imran ɗin ta auna nashi. Malama, ku tafi da wannan auna jininsa ko za a dace, ta faɗa tana kallon fuskar ɗan nata. Girgiza kansa kawai tare da binta, zuciyarsa cike da mamakin wani irin so ne haka take yi wa Sadiya wanda ko su ‘ya'yanta ba ta yi wa. Cikin sa'a kuwa ana auna jinin nasa ya daidai da na Sadiya, aka ɗibi roba ɗaya. Alhaji, ka tashi, ba za mu iya sake ɗiban jininka ba saboda mun ga kai ma yayi ƙasa. Nasin ta faɗa tana ɗora robar jinin da suka gama ɗiba. Sannan wani ɗan kwano ta sa irin na asibiti.
Kar ki damu, ki ɗiba tunda mahaifiyata ta ce a ɗiba. Insha Allah babu abin da zai faru. Roba nawa kuke so? Biyu ne, okay, to shikenan ku ɗauka kawai. Amma duk da haka kin ɗiba ta yi, sai da ta je ta sanarwa likita, ya zo ya duba shi, sannan ya ce ta ɗiba, babu matsala insha Allah. Babu wanda ya tuhumi Imran da batun zubar da cikin Sadiya da aka yi yunkurin yi, har sai bayan sati ɗaya ta samu sauƙi aka sallame ta. A maimakon a wuce da ita gidanta, Hajiya Kaka ta ce a tafi, ba za a maida ta ita can ba, gidanta za a kai mata har sai ta samu sauƙi. Cike da damuwa Imran ya nuna baya ra'ayin haka, amma Hajiya Kaka ta banza da shi. Sai da Alhaji Bello ya bashi haƙuri dan ba inda bai da ita ba kan tunda baya so ta bari a mayar masa da matarsa, amma ta ki. Dole Imran ya haƙura ya wuce gida bayan Alhaji Bello ya ce yau da daddare ya zo yana son ganin shi. Sada a can gidan Hajiya Kaka. Sumi sumi Imran ya bar wajen yana jin cikinsa yana wani irin juya mishi kamar wanda zai zaga ban ɗaki. Iyayen Eje kuwa tun kwana 3 da suka wuce suka je zancen a saka musu rana tare da sadakin 50,000 da aka yanka musu. Duk da hankalin Alhaji Bello ba a kwance yake ba, aka yi kira sauran 'yan uwansa maza. Aka sa ranar ɗaurin auren nan da wata 2 da sati 1 idan Allah ya kai mu, saboda baya so ya ci gaba da yi musu yawo da hankali. Tunda wancan karan ma aka yi ba su haƙuri akan zancen rana. Bayan sun tafi, Alhaji Bello ya kira Mam da Khadija ya sanar da su. Mam ta yi fatan alkhairi cike da farin ciki da Allah ya sa a yi muna da rai. Hajiya kuwa da ya sanar da ita masifa ta dinga yi, wai an nuna ba a damu da ciwon Sadiya ba da za a zauna a sa ranar wani biki, alhalin tana asibiti kwance. Shi dai bai ce mata komai ba, ta yi ta masifar ta har ta gaji ta bari, sannan ya bata haƙuri ya wuce wasa gida. Ranar da aka sa ranar auren Eje da Khadija ba a kwana ba sai da Eje ya kira abokinsa ya sanar da shi. Cike da farin ciki ya musu fatan alkhairi tare da tabbatar masa cewa ƙarshen wannan watan insha Allah suna nan dawowa, kuma da ya zo zai je ya kai shi wajen Khadija su gaisa insha Allah. Suna gama wayar da abokin nashi ya murmushi, haɗe da juyowa ya ciro wallet ɗinsa yana kallon wani ɗan ƙaramin hoton da ke jikinsa. Wata kyakkyawa ajiyar zuciya ya haɗe da cewa Allah ka sanya farin ciki mai ɗaurewa a rayuwarki. Allah ka dubi kyakkyawar zuciyar da ni amfani da ita wajen faranta wa zuciyar da na saka a cikin kunci don faranta wata zuciyar. Ka sanya ki yi wa abin da na yi wa kyakkyawar fahimta da yaƙini insha Allahu. Amin ya Allah barista Kamal. Abban Kaira da ji an amsa ta bayansa. A hankali ya juyo tare da kallon Sajida da ke tsaye a bayansa. Ta nannaɗe hannuwanta a ƙirji tana murmushi. Afuwa, yaushe kika shigo maman Kairat? Ban sani ba. Bai karasa ba ta ce ka yi haƙuri, na shigo maka ba tare da ka sani ba. Ya salam abban Kairat, har zuwa yaushe ne zaka daina nuna wannan rashin san bacin ran nawa? Duk da dai bana so ka daina, amma nakan ji babu daɗi idan na ga haka, sai na ga kamar ina cutar da kai ne fa. Ba haka ba ne maman Kairat, kar ki manta ita matar ƙwarai rabin addinin mijinta ne. Kin zama mace sala mai karamci a gona, nagartacciyar uwa a wurin 'ya'yana. Surika ta gari a wajen mahaifiyata da dangina, don me ba zan guji bacin ranki ba? Ban damu ba idan za a kira ni da mijinta ce ko mijin Hajiya ko na Sajida, matuƙar zan ga farin ciki a fuskarki. Wata irin kunya da girma Sajida ta ji kanta yayi haɗe da cewa Allah kada ka kuma bani damar yin rayuwa a duniya matuƙar babu rayuwar mijina a cikinta. Allah ka matso masa da cikar farin cikin sa duk inda yake, matuƙar farin cikin nasa zai sa na yi farin ciki. Amin ya Allah ya faɗa tare da jawo ta jikinsa suka ci gaba da hirarsu. A cikin hirar tasu ne kuma yake faɗa mata ƙarshen wannan watan za su koma Katsina saboda abokin shi zai auri Khadija. Yana so ya je ya roƙe ta yafiya kafin lokacin auren. Ganin za ta ɓata ranta ta sa kanta a damuwa ganin har da laifinta, ya tashi ya kunna ƙarar TV da ya rage muryar ta ɗazun. Labarai ake yi, wata 'yar ƙaramar matashiyar yarinya ce 'yar kimanin shekaru 17 zuwa 18. 'Yan sanda sun sa ta a gaba, hannuwanta sanye da ankwa. Sai faman kankare fuskar ta take yi tana kuka tana faɗin ba da gangan na kashe shi ba. A nutse ya barista ke biye da labaran har suka kare kafin can ya numfasa haɗe da juyowa yana kallon Sajida da ke tsaye bayan shi. Waro idanuwa ya gani yadda hawaye suka jike mata fuska. Kai madan, kuka kuma?
Zo nan, meye na kukan? Ya faɗa haɗe da riƙo hannuwanta ya zagayo da ita gaban shi tare da zaunar da ita kan cinyarsa. Yana goge mata hawayen da ke kwance a fuskarta. Abban Kairat, ga baki da yarinyar nan sai na ji ta bani tausayi. Duk da ban san komai akan al'amarin ta ba, jikina bani akwai wani boyayyen al'amari dangane da ita. Ta faɗa tare da cire hannuwansa da ke akan fuskarta, ta sa hannuwanta biyu ta riƙe hannuwansa. Murmushi ya kafin ya ce, to matar barista, ta yaya aka yi kika san da hakan? Ni dai na san daidai da minti ɗaya baki taɓa zaunawa a makaranta da sunan karatun law ba, balle ki iya bambance mai laifi da mara laifi. Al'amarin mata a yanzu ya koma kamar hauka, kuskure kaɗan miji zai yi musu su nemi illata shi ko raba shi da rayuwarsa, musamman ta ɓangaren namiji zai nuna yana son wata a waje da niyyar aure ko akasin haka. Wannan dalilin ne yasa na girmama ki kuma na daraja ki a lokacin da na yi yunƙurin ƙara aure, saboda baki fitini rayuwata ba ko ƙoƙarin illata ni, balle a kai ga kisan kai. Ki yi haƙuri da ni, kin yi haƙuri da ni, kin taushi kishin da kike ji a kaina har hakan ya nemi sanya ki cikin matsanancin halin da ba zan iya jure ganin ki a ciki ba. Haka ne Abban Kairat, amma ka yi duba da kankancin shekarun yarinyar nan, bana tunanin cewa tana da zafin kishin da zai sa ta iya aikata hakan. Kuma kar ka manta, ko ban karanci law ba, a tare nake da kai wanda ya karance shi, kaga kuwa zama da madokin kanwa shi ke kawo farin kai. Ya jima yana sake nazarta kalaman Sajida da kuma auna yanayi da yanda lafazan Minatu ke fita. Tare da cewa, idan babu komai, dan Allah ka yi wani abu, wallahi yarinyar nan ta bani tausayi. Sajida, kin fiye rigima, yanzu ni da nake nan me zan iya yi? Kuma ai yanzu case ɗin ya fara, ba mu san komai ba. In har zan yi wani abu a kai to sai idan na ji ba ta da lauya kuma na binciko ko meye gaskiya akan case ɗin, sannan har zan iya yin wani abu a kai kamar yadda kika buƙata. Ina fatan kamar yadda kike zato Allah ya sa yarinyar ba mai laifi ba ce. Amin ya rabbi Abban Kairat, Sajida ta faɗa cike da damuwa. Ita dai bata taba ganin Minatu ba kuma bata san inda ta santa ba, amma kallo ɗaya ce mata a jikinta ta ji kamar akwai wata alaka a tsakanin su, ta ji tana son yarinyar. Cikin mintuna da ba su wuce 10 ba, Babba da Yaya Al'amin suka isa police station din, wanda a daidai wannan lokacin ne Yaya Abdul shi ma ya iso, fuskar sa duk a kumbure saboda kukan da ya sha. Wajen DPO suka nufa kusan a tare bisa jagorancin wani dan sanda. Bayan ya gabatar da su tare da yi musu izini su zauna, DPO ya dago kai bayan ya gama yan wasu rubuce-rubuce. Ya ce, su waye iyayen Minatu? Tsabar dukan uku uku da zuciyar Babba ke yi, kasa amsawa ya sai Alamin ne ya amsa daga mu. Girgiza kai DPO ya sannan ya shiga musu bayani tiryan tiryan kamar yadda Aminatu ta yi musu bayani akan yadda ta kashe Alhaji. Ajiyar zuciya ya haɗu da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da rufe baki baya Abdul da miƙe a sale tare da bugun bencin da ke gaban su. Wayarsa ce ta ƙara, wanda shine dalilin da yasa ya kasa samun damar abin da zai faɗa. Ciro wayar da yana kallon sikirin ɗin. Kamal ne kaninsa da ke asibiti shi da Yaya Kabir, dan har safiya ta waye da ya je asibitin lokacin na can saman kan Alhaji ana yi masa gwaje-gwaje. Ɗagawa ya ba tare da ya ce wani abun ba, dama kamar ya san halinsa. Ya ce, yayi wai ka zo asibiti, likitoci sun ce Allah ya yi wa Alhaji cikawa. Kasa karasawa Kamal ya sakamakon kukan da ya ci karfinsa. Kashe waya Abdul ya, jikinsa na wani irin bari, idanuwansa sun yi jajir, ya fito kuɗaɗe daga cikin aljihunsa ya ajiye a gaban DPO. Ya ce, ina son yau ba gobe ba a kai wannan case ɗin babban kotu. Ina so ne hukuncin kisa ya tabbata a kanta kamar yadda ta kashe mana mahaifi. Yana gama faɗa ya bar wajen ba tare da ya kalli inda suke ba. Kallon kuɗin DPO ya haɗu da dakatar da shi ya ce, za ka iya zuwa ka ɗauki kuɗinka domin mu a nan ba ma karɓar cin hanci. Mun gama tare duk wasu hujjoji akan kisan mahaifinka kuma za mu gurfanar da ita a gaban kotu tunda ta amsa laifinta da kanta. Mun tabbata kada ka sake aikata mana irin wannan abubuwa na, idan ba haka ba ni Tijjani sai na tabbatar da na hukunta ka. Watsa masa kuɗin ya sannan ya ce, tattare abinka. Cikin zafin rai Abdul ya kwashi kuɗin sa ya bar wajen, yana jin gabaki ɗaya kunci ya mamaye masa zuciya. ID card Alamin ya cire nuna wa DPO Tijjani ya da cewa, sunana Barista Alamin, ni ne yayin wacce ake tuhuma. Wannan kuma shine mahaifinmu. Ya karasa magana yana nuna Babba da ke zaune kamar ruwa ya cinye shi.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.